Sama da mako guda kenan da man diesel ko kuma gazuwal ya fara wuya a gidajen man Nijar, musamman a garuruwan da ke kan iyakar ƙasar da Najeriya, har ma da iyakarta da Jamhuriyar Benin. Lamarin da tuni ya fara shafar harkokin jigila, kamar yadda wani jigo a haɗakar ƙungiyoyin motocin sufuri ta Itan, Gamace Muhammadu, ke korafi a kai.
An yi kwanaki Gaya da Doso da Kwanni zuwa wajajen Maraɗin nan, duk masu iyaka da Najeriya da Benin, mun samu matsalar mai da gazuwal. To muna gudun kuma nan zuwa kaɗan in ba ɗauki matakai ba, har essence sai an samu matsala, don saboda duk dai daga kasuwar duniya ce wa'ancan ƙasashen suke sai.
A yanzu haka motocin dakon mai sama da 1000 ne ke can matatar man Soraz, inda suka shafe kwanaki da dama suna jiran lodi. Sai dai babu alamar samun lodin a nan kusa-kusa sanadiyar wannan matsala, in ji Muhammad Haiballa na ƙungiyar direbobin motocin dakon man fetur.
Muna da wajen 2000 citerne a Zinder gare sont prêts, suna jira kawai a musu appel su kai mai inda ya kamata a kai shi. Sonidep ita dai ce take da monopole sai da mai nan cikin Niger. Kenan wa take sai da mamai ya tai da shi waje? On fraud ne, su ne ya kamata su yi supprimer fraud. Su suke da karhin su kawo douane, su kawo soji sai da fraud.
Shugabannin kamfanin dillancin man fetur na Sonidep mallakar gwamnatin Nijar sun tabbatar da cewa ana fuskantar ƙarancin man diesel a ƙasar, sakamakon yadda wasu suka fara ƙetarawa Najeriya da Jamhuriyar Benin da man da ainihi aka yi tanadi domin bukatun cikin gida Nijar. Abdulrahman Biyo shine kakakin kamfanin Sonidep.
Matasa suna ɗaukan shi cikin bududuwa, za su je cikin gidajen mai su kwashe shi cikin bududuwa, su saye shi, su ɗauka bisa injina, sai su kai bakin iyaka su saida. Akwai wanda suke zuwa su saye shi a kamfaninmu na Sonidep a matsayin za su je su sa shi a cikin station na amfanin ƙasa, sai su shiga wani wuri su hudda shi a su aika shi Najeriya, ko kuma su huta da shi ta wata barauniyar hanya, sai su dawo da motai kamar sun yi amfani da shi.
Wani abin lura na daban shine cewa sayar da man fetur cikin yanayi irin na kara zube kamar yadda ake ciki a yau wani abu ne da ka iya shafar sha'anin tsaro.
Station station na kan iyaka suna sai da mutanen masu zuwa cikin mota, kuma akwai waɗanda suke zuwa cikin bidonni suna ɗauka. In ana ɗauka cikin bido ana taya, ba a san ba su wane ne, tana 'yan ta'adda ne. Kenan wannan ma asibin ya kamata a space secretary a diba shi, a bar sai da cikin bududuwa ko tununuwa.
Jamhuriyar Nijar, wacce ta fara sayar da man fetur ɗinta a shekarar 2011, na haƙo ganga 20,000 a kowace rana waɗanda ake tace su a matatar Soraz da ke Damagaram. Daga cikinsu akan ware ganga 7,000 domin bukatan cikin gida, yayin da akan sayar da ragowar ganguna ga ƙasashe makwabta. Sai dai matsalar man da duniya ta shiga a sanadiyar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta sa wasu masu harkar mai a ƙasashe makwabta suka fara ƙetarowa Nijar don sai abin da aka yi tanadi domin amfanin cikin gida, yayin da hannun wasu 'yan ƙasar ta Nijar ya tashi a sakamakon wannan al'amari.